Akwai saƙo guda na farko shine akwai ɗan uwa da muke tare shi a nan, ɗan uwa Malam Abdulkadir Sharu Salisu, da Allah ya masa arzikin samun karuwar aure. Zai aure insha Allah ta'ala ranar Lahadi 9 ga watan March kenan, 9 ga watan mai March, ƙarfe 11 daidai na safe za a ɗaura auren a Sauran Ɗinki, gidan Alhaji Muntari Muhammad Adada. Ana gayyata yan uwa zuwa wannan ɗaurin aure a matsayin sun ɗan da muke tare a nan. Wanda bai samu zuwa bai masa addu'a, Allah ya sa albarka cikin wani aure, Allah ya sa albarka cikin wani aure, Allah ya datar. Na biyu shine ga ɗalibai da ba su wuce shekara 3 da gama sakandare ba, waɗanda kuma suke sha'awar tafiya karatu a International University ta African International University ta Khartoum, Sudan kenan. Akwai scholarship da za a yi bayar da kuma interview da za a yi ga wanda Allah ya sa yana da rabo ya dace, ranar 17 ga watan nan na March, 17 ga watan March, 17 ga watan March, da kuma har zuwa ranar 20 ga wata. Za a yi jarabawar a nan kusa da gidan Ali Mai Tangaran, daura da gidan Ali Mai Tangaran, can gadon kai kenan. Akwai wani babban gida da ofis ɗinsu Ibrahim Tayyib, a nan ne ofis su 'yan Sudan ɗin yake. Duk shekara daman ana yi, kuma ana ɗaukan ɗalibai, suna taimakawa, Allah ya saka musu da alkhairi, tun shekaru aru aru. Kuma suna yi a dukkan courses nan na addini da na boko. Na farko ma medicine ne. Ana buƙatar ɗalibi da yake da credit 7, including math and English, in one sitting, saboda ƙasashen waje ba sa karɓan two sitting. Credit 7, one sitting, including maths and English. Suna yin medicine, suna yin lab science, suna yin computer science, suna yin arts, suna yin Islamic studies, suna yin shari'a. Duk waɗannan courses da education ma suna yi. So duk wanda yake da buƙata, ko art ko sciences ko Islamic studies ko Arabic, duk suna yi. Kuma za su baka scholarship ne na shekara 4 zuwa kai digiri. In Allah sa ka gama, kana so kai masters ma, za ka iya zuwa kai a jami'ar Sudan. Jarabawa kuma suke, suna jarabawa ne akan idan medicine za ka yi da sciences ina akwai jarabawa da za su yi. Jarabawa ce normal, ba zai gagare ku ba tunda daman kun saba. Idan kuma Islamic studies ne, su ma za su yi jarabawa. Wanda Allah sa ya ci, shikenan, zai ga sunansa ya ci, su kuma sai su tura, sai a ce ku jira. Ni na sani, na haɗa ɗalibai da yawa waɗanda an ba su scholarship ɗin, 'ya'yan talakawa miskinai, ba su da komai, sai dai ka ga mutum an ɗauke shi. So ana ɗauka, kuma ba abu ne na wani wai doguwar alfarma sai wani ya yi ma alfarma, ya ma kaza ma kaza ba. A'a, waye je ya zauna a jarabawar ya ci, wa yake da kyakkyawar result, shine kurum cancanta ce. So irin waɗannan damammaki muna gaya muku ne don saboda kar ku bari wasu riga ku, sai a yi maza, sai a je a yi ƙoƙarin a yi rijista kafin lokacin, sai a je a kai musu ziyara. Mutum ya ce zan ga suna na, zan zo ne jarabawa ranar 17, sai su gaya ma abin da suke da buƙata. Wannan zai taimaka. Har yanzu muna da sanarwa ta biyu kenan. Wannan jami'a ta Wudil Police Academy, kun san sun buɗe suna yin digiri. Wannan digiri da suke karatu ne na boko. Ba dole ne idan mutum ya yi sai ya zama ɗan sanda ba. Ba dole ne idan mutum ya yi sai ya zama ɗan sanda ba. Daidai take da sauran jami'o'i a nan Wudil. Ita wannan wuri na 'yan sanda na nan Wudil an yi ne dan ku, dan kewayen nan, catchment area na nan gurin. Kuna da hakki sosai ku samu. Kar ku bari wasu su zo daga wani wuri, mutum ya tsallako daga kudu su zo su dominating wurin gaba ɗaya, ko kuma ku zama 'yan kallo. So suna ɗaukan ɗalibai degree course, tun barancan suka fara. A yanzu haka the forms are on sale. Ana sai da forms ɗin a Zenith Bank 3,500, ko form ko scratch card. Ka je ka saya Zenith Bank. Ku yi sauri ku je ku saya, kada wasu su riga ku su je su saye shi. Kun san Najeriya dama ce.
So ana kuma ɗaukan mutane, bara ma an yi kuma an ɗauki mutane. So wanda yake da shi 5 credits, 5 credits including math and English. Kun ga irin waɗannan hanyoyi, idan jami'o'i shigan su yayi wahala, to waɗannan na gefe-gefe da ake samu ɗin nan za su taimaka ƙwarai su rage yawan zaman ɗalibai ba a karatu. Kar mutum ya ce ni ai ban da hanya, ni ban san kowa ba. Kana da babban hanya a hannunka Allah. Je ka saya ka cika ka kama sallah da daddare kurum. Kai ta ƙiyamun laili, kai ta azumi, kai ta neman taimakon Ubangiji, sai Allah ya datar da kai, ko kuma kaga Allah ya buɗe maka hanyar da za ka samu. So da Allah muna gaya wa 'yan uwanmu, duk lokacin da dama irin wannan ta samu ku yi. Muna fa da buƙatar wakilci a cikin waɗannan abubuwan. Muna buƙatar wakilci, muna buƙatar wakilci. Muna gani abu zai zo ya faru a ƙasar nan, tashin hankali ko wani abu, a zo duk a kore mu mu koma gida. Muna gani waɗanda ba mu ba za su zo suna yawo da motoci a gari su buge wanda suka ga dama, saboda babu ku, ko kuma nakun suna nan a ciki ba su da ƙarfi don ba su da yawa ko ba su da wannan. Amma yayin da muka shiga muka yi yawa, muka yi yawa, muka yi yawa a ciki, so dole wani rashin mutuncin ba za a mana ba. Bai kamata a zo a turo ka garin ka kai ka ɗauki makami kashe ɗan uwanka ba. To yayin da muka zauna muka miƙe kafa kuma muka bari wasu daga nesa suka zo suka yi ta shiga suka cike wurin, ba yanda za ka yi. Najeriya dai tana nan, ana nan ana Najeriya. Ko za ka yi ko ba za ka yi ba dai za a yi mulki. Mulkin nan ko kana son sa ko ba ka son sa, ko mai daɗi ko mara daɗi, to gwanda ma ka shiga mara daɗin ka ga wani irin rage barna za ka yi ko yaya. Ina fatan muna fahimta. So shi ma muna sanar da yan uwa su yi ƙoƙari su hanzarta din insha Allah, ga waɗanda Allah Ubangiji ya sa suna da rabo sai su dace. Ku yi haƙuri, ba nan samu an tambayi ba saboda ina da wani wa'azi yanzu da za a yi a Bichi. Na san suna can ma sun fara. So can zan wuce insha Allah yanzu haka ɗin nan. Abin da nake faɗa shine akwai abubuwan da yan uwa suke abin nan. Na sha faɗa, shi Malam Ikirma ya sha yin bayani a wuraren karatukan mu gaba ɗaya. Muna da ka'ida da muke tafiya a kanta don ku hutar da kanku. Ni a ka'ida karatuna da nake, ni ina magana da kaina ne, ba na ɗauke karatuna saboda lacca da za a yi. Dan za a yi wata lacca, a ka'ida na ba na ba da lacca ranar da nake karatu in ce zan yi wasu lacca, ba na yi. Yanzu duk wanda zai gayyace ni lacca a garin nan ya sani cewa ni na sani cewa, kuma duk masu ba da dama za a zo a yi lacca din sun sani, in dai ina da karatu to ba na kashe karatu na je lacca. Saboda ni ina da manufa da sauran malamai duk akwai manufa akan karatukan nan. Yawan fashi a karatu, yau malami bana, yau yayi tafiya, yau bana, shi ke kashe karatu. Kuma muna da buƙata, akwai littattafai da yawa da ya kamata mu karanta. So ni a fahimta ta, kamar waɗanda ake musu karatun a unguwa, su ma suna da hakkin da ya kamata a zo a biya musu hakkinsu. Kuma wani abu ne da mun saba muna yin sarauci ɗinmu muna yi, bai kamata mu fashi ba in dai ba rashin lafiya ba. So dan an ji sanarwa a wani wuri cewa za a yi lakca ko da sunana ko da suna wani abu sauransu, to ni fa zan yi karatu, sai dai in ni ne na faɗa na ce ba zan zo na yi ba. To amma sai a ta bugo waya, akaram kallah mun ji kaza, mun ji kaza, ai akaram kallah, akaram kallah mun ji kaza. Na faɗa na maimaita, ba na ɗauke karatuna saboda lakca. In za a yi lakca, ni ba na sa lakca don ranar karatuna. Sannan kuma in an yi lakca an gayyace ni, ni in ranar karatuna ne, ni baran je ba, sai dai in lakcar da ta shafi gari ne gabaki ɗaya. Akwai lakca da za a yi na malaman Ahlus sunna gaba ɗaya, a ce kowa ya ajiye karatunsa, to wannan zan ajiye karatuna don in je in shiga cikin yan uwa malamai duk mu je mu yi lakca gaba ɗaya, ko ma in je in halatta, ko kuma tafiya ta larura ta kama dole. Ina fata ana fahimta. Kun ga lokacin da aka tafi aka je Lagos ɗin nan, da za a je duk an gayyace mu je, za mu je mu gabatar da abin da za mu gabatar. So amma da na auna na ganin cewa idan in zai cinye mun lokacin karatun nan na Ahkamul Jana'iz, to gwandan haƙura da zuwa can ɗin, saboda in ban je Lagos ba wani zai ji. Haka ne? Amma wannan karatun in ban zo ne ba wani bai zai zo ya mun ba. Kun fahimta? Haka wa'azi na gaba ɗaya gayya na malamai, ko ban je ba za a yi wa'azi, sako ne ana isarwa. So ni kuma nan in ban zo ba, to kuma kaga nan kaga an ci baya. So ba sai an ta bugo waya ba ana tambaya, kawai zan zo karatu, sai dai in ba lafiya. Idan kuma uzurin ya kama din, zai iya yiwa din wani dalili ko wani babban wa'azi da za a yi ko wata larura, watakila akwai wa'azi na dole da zai zamanto kai ne za ka yi dole. Akwai wa'azi da muke yi na malama a nan gari, juyawa juyawa ne. So wannan lokacin malam wani kai za ka yi, zai iya faɗowa kaina. To ko ya dace da ranar karatunka, to dole ka haƙura saboda juyawa ne, wani ma ya kashe karatunsa ya kai ma za ka yi. To in wannan in na zo zan sanar insha Allah. So idan dai ban sanar ba to kawai za a yi, kuma duk tsarin karatuna ni haka yake. So ba buƙatar sai an ta bugo waya, za a yi karatu ba za a yi ba, malam ya za a yi, a mun ji sanarwa, waye waye waye, la la la, ba buƙata. Kurin ka zo wurin karatu akan ₦20 ko 50 da za ka kashe a daidai sahu, sai ka ta buga mun waya kana tambaya za ka buga.
To muna fatan Allah sa albarka, Allah ya datar da mu. Yanzu kaga ai mun zo mun dan taba nan din ko kuma sun tsallaka in je can fur an buga a mota in je dan taba a can ma shikenan an samu. Allah ya tsare mu gaba ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.